Sauraro, Assalamu alaikum. Raliya Zubairu ce ke fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin za ku ji cewa kotun Amurka ta sami tsohon shugaban ƙasar Honduras da laifin shigo da hodar Iblis mai yawa zuwa Amurka. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kira ga ɓangarorin da ke faɗa da juna a ƙasar Sudan su tsagaita buɗe wuta albarkacin watan Ramadan. A Najeriya, ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta Amnesty International ta yi kira ga mahukuntan ƙasar da su hanzarta kuɓutar da ɗaruruwan mutanen da aka yi wato awon gaba da su a jihohin Borno da Kaduna a baya-bayan nan.
Tsaro a tsarin mulkin Najeriya a hannun hukuma yake. Mutane ba su da damar da za su ɗau makami su tsare kansu. Don haka ya kamata hukumomi su yi abin da ya kamata. Idan ba haka ba kuwa, to ba su zama hukuma ba.
Har ila yau a Najeriya, wasu 'yan hamayya sun nuna damuwa game da makomar wasu jihohin arewacin Najeriya sakamakon yawaitar hare-haren 'yan bindiga.
Matsalolin nan na insecurity mafi yawa arewa ne. Ba inda ake kashe mutum a sace mutum ya yi kwana 7 a kudu. Ka duba yadda ake a Katsina, ka duba yadda ake a Zamfara. Har ma na jin tsoro wata ran za mu wayi gari mu ji an ce ko jihar Zamfara ko jihar Katsina ta zama wata ƙasa daban, an ƙwace ta.
To sai ku biyo mu filinmu na Gane Mini Hanya domin jin cikakkiyar hirar. To amma yanzu ga labaran duniya. Kotun Amurka ta samu tsohon shugaban ƙasar Honduras Juan Orlando Hernandez da laifin haɗa baki da masu safarar miyagun ƙwayoyi wajen shigo da hodar Iblis mai yawa sosai zuwa Amurka. Masu taya alkali yanke hukunci a wata kotu da ke New York sun same shi da laifi a tuhume-tuhumen da ake masa.
They discovered that Juan Orlando Hernandez had taken bribes from large
Wakilin BBC ya ce sun gano cewa Mr. Hernandez ya riƙa karɓar toshiyar baki daga wasu manyan ƙungiyoyi masu safarar miyagun ƙwayoyi domin ƙasarsa ta koma matattarar masu safarar miyagun ƙwayoyin. Sai dai Mr. Hernandez ɗin ya musanta zargin, amma kuma zai iya fuskantar hukuncin ɗaurin shekara 40 a gidan yari idan aka yanke masa hukunci a watan Yuni mai zuwa. Rundunar sojan Amurka ta ce tashar jirgin ruwa na wucin gadi da shugaba Biden ya alkawarin samarwa domin a riƙa kai kayan agaji zuwa zirin Gaza za ta ɗauki tsawon kwanaki 60 kafin a kammala aikin gina ta. Kakakin ma'aikatar tsaro ta Pentagon, Manjo General Pat Ryder, ya ce sojojin Amurka fiye da 1,000 ne za su gina tashar jirgin ruwan, amma babu wani sojan ƙasar da zai je bakin tekun Gaza.
Simply put, they'll establish a temporary offshore maritime pier.
Ya ce a taƙaice sojojin za su gina tashar jirgin ruwan ne ta wucin gadi da za ta ba jiragen ruwa damar wato zuba kayan agaji a cikin ƙananan jiragen ruwa waɗanda za a wuce da su wata hanya ta wucin gadi domin a kai cikin zirin Gaza. Amurka dai na fatan za a iya amfani da tashar jirgin ruwan wajen shigo da abinci miliyan 2 a kowace rana a zirin Gazan, inda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kashi 1 bisa 4 na al'ummar yankin na gab da fadawa cikin yunwa. Ƙasar Canada ta ce za ta sake dawo da tsarin tallafawa hukumar kula da Falisɗinawa 'yan gudun hijira da ta dakatar makonni 6 da suka gabata. Ministan raya ƙasashen duniya na ƙasar Canada Ahmad Hussein ya ce ya ɗauki wannan matakin ne saboda mummunan halin jin kai da ake fama da shi a zirin Gaza. Ƙasashe 16 masu ba da tallafi da suka hada da Amurka da Birtaniya da Japan sun dakatar da kuɗin da suke baiwa hukumar ta UNRWA a watan Janairun da ya gabata, bayan Isra'ila ta zargi wasu ma'aikatan hukumar da hannu a wato a hararen da mayaƙan Hamas suka kai mata, wanda ya haddasa yaƙin da ake yi a yanzu. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya amince da wani daftarin doka da ya nemi tsagaita buɗe wuta a ƙasar Sudan domin ya zo daidai da lokacin da musulmi za su fara azumin watan Ramadan. Ƙasashen duniya 14 ne suka goyi bayan ƙudurin da ƙasar Birtaniya ta gabatar, sai dai Rasha ta nuna rashin amincewarta.
With the adoption of this resolution, the Council has sent a strong and clear
Mataimakin wakilin Birtaniya na dindindin a Majalisar Ɗinkin Duniya, Ambassador James Kariuki, yake cewa ƙudurin zai isar da saƙo mai ƙarfi ga dakarun sojojin Sudan da rundunar tsaro ta RSF da su tsagaita wuta a watan azumin Ramadan. Ƙudurin ya kuma yi kira ga ɓangarorin biyu da su zauna akan teburin shawara domin sasantawa da juna. A karon farko shugaban ƙasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya yi magana a gaban bainar jama'a game da barin ofishin shugaban ƙasa. Shugaban ƙasar Turkiyyar mai shekara 70 ya ce zaɓen ƙananan hukumomin da za a yi a ƙarshen watan da muke ciki zai kasance masa na ƙarshe.
Shugaban, wanda aka sake zaɓarsa a bara a karo na biyar, ya nuna ƙwarin gwiwa akan makomar jam'iyyarsa ta Conservative Justice and Development Party bayan ya kammala wa'adinsa kan karagar mulki. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. Ta wata kotu a Amurka ta samu tsohon shugaban ƙasar Honduras da laifin haɗa baki da masu safarar miyagun ƙwayoyi wajen yin smogal ɗin ƙwayoyin zuwa ƙasar Amurka. Kotun da ke New York ta gano cewa Juan Orlando Hernandez ya yi amfani da sojoji da 'yan sandan Honduras wajen satar shigar da tan da yawa na hodar Iblis ta cocaine zuwa cikin Amurka. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Babbar madogarar lauyoyin tsohon shugaban ƙasar ta Honduras ta kariya daga zargi ko musanta laifin ita ce shaidun da gwamnatin Amurka ta gabatar a shari'ar miyagun masu laifi ne waɗanda ko kaɗan bai kamata a gabatar da su a matsayin shaidu, ballantana ma a yadda da maganar su. To amma masu taimaka alkali yanke hukunci a kotun ta New York sun zaɓi yarda da bayanan tsoffin masu laifin na kisa da kuma masu satar shigar da miyagun ƙwayoyi akan tsohon shugaban na Honduras. A yanzu dai Mr. Hernandez ya kasance tsohon shugaban wata ƙasa a Latin Amurka da aka samu da laifi da ya danganci miyagun ƙwayoyi a Amurka tun bayan tsohon shugaban Panama mai ƙarfin faɗi a ji Manuel Noriega a 1992. Yanzu dai faduwar bakar tasa da yi daga amini na kud da kud ga gwamnatin tsohon shugaban Amurka Donald Trump zuwa mai laifin safarar miyagun ƙwayoyi ta kammala. Kotun ta gano cewa ya riƙa karɓar cin hanci daga babbar ƙungiyar nan ta masu safarar miyagun ƙwayoyi ta Sinaloa Cartel, musamman ma shugabanta Joaquin El Chapo Guzman, domin bayar da kariya wajen safarar miyagun ƙwayoyi ta ruwa zuwa Amurka ta hanyar amfani da sojoji da 'yan sanda. Ɗan tarin masu zanga-zanga da suka kasance a wajen kotun sun yi ta murna da hukuncin, wanda yawanci za a yi maraba da shi ne a can Honduras, cewa a ƙarshe dai bayan mulkinsa na cin hanci da rashawa da kama karya da musgunawa na tsawon shekara 8, tsohon shugaban ya gamu da gamansa. Sai dai iyalan tsohon shugaban na Honduras za su ci gaba da nuna cewa ba wani laifi da Mr. Hernandez ya yi, illa bita da kulli ne da kutungwilar siyasa kawai.
Rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana kenan. To a Najeriya, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi Allah wadai da 'yan gudun hijirar da ke jihar Borno da kuma ɗaliban makarantar firamare Kuriga da ke jihar Kaduna da wasu 'yan bindiga suka yi awon gaba da su a baya-bayan nan. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da jama'a da dama, ciki da ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama, ke nuna gazawar mahukuntan ƙasar wajen kare al'umma daga hare-haren 'yan bindiga. Game da haka ne Zubairu Ahmad ya tuntuɓi mai magana da yawun shugaban Najeriya Abdulaziz Abdulaziz akan wannan batu.
Bayan an samu na Borno wanda ake ƙoƙarin a warware, sai kuma gashi abin da ya faru na takaici a Kaduna. To wannan yasa aka fitar da sanarwa ta ƙunshi da ɗaya jaje da kuma yin Allah wadai da wannan al'amari da ya faru, tare kuma da nuna ma 'yan uwa da iyalan waɗanda abin ya shafa cewa gwamnati fa tana tare da su, ba za ta rabu da su ba, za ta yi duk wani mai yiwuwa domin ganin cewa
Wasu za su ce wannan sace 'yan gudun hijira a jihar Borno har fiye da 200 yau kwana 9 kenan da aukuwarsa. Haka mana ɗaliban jihar Kaduna sai da ya ɗauke kusan kwana 2 sannan shugaban ƙasa fito yana Allah wadai. Shin wannan yana nuna kamar gwamnati bata damu da halin da 'yan ƙasa suke ciki ba ne game da matsalar tsaro?
To ai shugabanci ba yana nufin sai an fito an yi magana ba ne ba aka yi sanda al'amari ko kuma ake ɗaukar mataki a kan shi. Kuma duk sanda irin wannan ya faru, kafin ma ya kai ga mutane su gama sani ko kuma ya shiga cikin midiya, gwamnati tana da bayanai kuma tana ɗaukar mataki nan da ya kamata a yi.
Da yawa an sha ganin gwamnatocin baya na saba irin wannan riga ta yan Allah wadai kuma sai a ƙare a haka. Sha wannan karon abin da za a maimaita kenan ko akwai wani mataki da za a ɗauka da yafin fatar baki?
Shugaban ƙasa tuntuni ya riga ya kira dukkan manyan jami'an tsaro wanda ya ji ba a sun wannan al'amari, an kuma fara aiki. Ina tabbatarwa da cewa kamar yadda shi shugaban ƙasa ya alkawaranta, za a yi dukkanin mai yiwuwa kuma a cikin ƙanƙanin lokaci a ga cewa an samu nasarar fitar da waɗannan bayan Allah da aka zalunta.
Wato kamar yadda kuka sani ne, 'yan Najeriya na cikin wani yanayi na ɗarɗar tun ma ba kan wannan matsalar ta tsaro ba. Ko akwai wani tabbaci da za ku ba su da za su ga tasirin sanan gaba kaɗan domin su samu ƙwarin gwiwar yin amana da gwamnatin ku?
Ban yarda da maganar ka da kace 'yan Najeriya suna cikin halin ɗarɗar ba, domin maganar gaskiya ita ce in ban da wannan kwanakin nan da aka samu ƙaruwar al'amura ko taɓarɓarewar al'amura, kai ka sani tun daga shigowar wannan gwamnati Shekarar da ta gabata zuwa kusan wajejen ƙarshen shekarar da ta gabata akwai sauye-sauye ƙwarai da gaske. Ya san akwai lokaci kamar shekara 1 zuwa 2 da suka wuce wanda kusan kullum a cikin hare-hare ake.
Wato idan ka lura, kullum matsalar nan ta tsaro gaba-gaba take yi, kamar ana samun karuwar hare-hare. Shin kamar wani yana nufin su waɗannan 'yan bindigar suna da dabaru?
A ina ake samun karuwar hare-hare? Na baka misali.
Yanzu a can baya ana samun ƙungiyar Boko Haram suna sace mutane da dama, yanzu kuma gashi sun dawo, an ɗauki kusan fiye da mutum 200, wanda ma rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya tabbatar da haka. Sannan a jihar Kaduna an ɗauki kimanin mutum 287. Shin wannan salo da 'yan bindiga ke fitowa da shi, kamar suna da ta ƙwarewa ne da ta fita gwamnatin Najeriya?
Babu inda ba a aikata laifi a cikin duniya. Yanzu misali, in duk muna magana ci gaba, za a ce Turai da Amurka misali. A kullum ana samun laifuka, ko a kwanan nan an samu wanda suka je suka buɗe ma mutane wuta a Amerika. To wannan ba yana nufin cewa wai sun fi gwamnatin Amerika ba ne, ko kuma idan wani abu ya faru a Najeriya a ce wai an gagari gwamnatin Najeriya. Wannan al'amari kamar ciwo ne da ya ci jiki, ya daɗe yana cin jiki, ba za ka iya cewa za ka warkar da shi lokaci guda ba, dole sai a hankali.
Abdulaziz Abdulaziz kenan, mai magana da yawun shugaban ƙasar Najeriya. To ita ma ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta Amnesty International ta yi kira ga gwamnatin Najeriya da ta hanzarta ɗaukar matakan da suka kamata domin ganin an kuɓutar da ɗaruruwan mutanen da aka yi garkuwa da su a jihohin Borno da Kaduna. Ga dai ƙarin bayanin da Malam Isa Sanusi, daraktan ƙungiyar ta Amnesty International a Najeriya, ya yi a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmad.
To gaskiya wannan kira da muka yi shine cewa muna kira ne ga hukumomin Najeriya su duba Allah, su yi abin da suka yi alkawari, suka yi rantsuwa da Alkur'ani da Bible akan cewa za su yi. Wato shine su tashi su kare rayuwa da dukiyar jama'a. Domin yawan sace mutanen da yake faruwa musamman a yankunan karkara da ma cikin garuruwa, abin ya wuce misali, ya faru sau ɗaya, ya faru sau biyu, ya faru sau uku, yanzu yana nema ya zama ruwan dare. Da ana sace mutum 10, mutum 20, yanzu an zo ana sace mutum 100. To kaga idan ba a ɗau mataki ba gaba-gaba, za a iya zuwa a kwashe gari guda ma kaf a tafi da su, kuma ba tare da an nuna cewar akwai wani mataki da yake nuna cewa jama'a suna zaune ne tare da tsaro da kariya daga irin masu aikata wannan abu ba. Don haka kuma muke cewa lalle lalle gwamnati ta ɗau mataki cikin gaggawa na tabbatar da cewa an ceto dukkan waɗanda aka sace, kuma a ceto su cikin kwanciyar hankali da lafiya, a maida su ga iyalansu.
To amma idan ba hakan ba kuma fa?
To idan ba a yi haka ba, ya nuna cewa gwamnati ba ta yin aikin ta kenan. Domin hukuma, abin da ake nufi da hukuma shine za ta iya yi wa mutane abin da ba za su iya wa kansu ba. Tsaro a tsarin mulkin Najeriya a hannun hukuma yake. Mutane ba su da damar da za su ɗau makami su tsare kansu. Don haka ya kamata hukumomi su yi abin da ya kamata. Idan ba haka ba kuwa, to ba su zama hukuma ba. Waɗannan 'yan bindigan su ne hukuma, domin tunda suna iya yin abin da suka ga dama kuma su tsira.
Wannan kira naku yana zuwa ne yayin da ita gwamnatin tarayya da ma gwamnatocin jihohi ke bayar da tabbacin cewar suna iya bakin ƙoƙari wajen shawo kan wannan matsala ta tsaro.
To gaskiya koma me suke yi dai baya aiki kuma baya yin wani tasiri. Idan ma suna kashe kuɗi ne ko kuma suna da wasu dabarun tsaro waɗanda suka fito da su sabi, to su je su yi lale, su sake lale, domin wannan dabaru da suke amfani da su, idan akwai su kenan, to ba sa aiki. Kuma ya kamata a tsaya a duba cewar duk ƙasar da mutane suke rayuwa cikin tashin hankali da rashin kwanciyar hankali, to ana cikin wani yanayi ne wanda yake bai kamata mutum ya yi rayuwa a cikinsa ba. Kuma gwamnati ta kasa samar wa mutane abin da ya kamata na tsare lafiya da dukiyarsu.
To wani zai ce wannan ba wai gazawa ba ce, kila dambu ne in yi yawa bai jin mai.
To wani dambu ne ya yi yawa har da zai ke jin mai? Ai akwai ƙasashen da suka fi mu girma da yawan jama'a, amma gwamnatocinsu suna tashi tsaye kuma suna iya tsare su. Mu dai abin da yake faruwa a ƙasar mu shine komai ba a yin sa yadda ya kamata. Sannan shi talaka ba ɗauke shi komai ba, don haka tsaron rayuwarsa da kwanciyar hankalinsa ba ta cikin muhimman abubuwa da ake tabbatar da cewar ba a samu kuskure a kansu ba. Yawwa, amma abin da ya shafi talaka shine kullum zaka ji ana samun gazawa a cikinsa, sai a ce ana ɗaukan mataki, kuma idan ka tsaya ka yi bincike zaka ga ba abin da ake yi, ko kuma abin da ake yi ɗin bai kai abin da ya kamata a yi ba.
Malam Isa Sanusi kenan, daraktan ƙungiyar Amnesty International, wato ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta Amnesty International a Nigeria.
To har ila yau a Najeriya, wasu masana sun ce akwai buƙatar ganin cewa gwamnatin ƙasar ta yi wa matsalar tsaro karatun ta natsu, ganin yadda matsalar hare-hare da sace-sacen jama'a ta sake kunno kai a wasu sassan arewacin ƙasar.
Lokacin da wannan gwamnati ta samu mulki, abubuwa tsakani da Allah sun lafa. Ba wai kuma sun lafa ga banza ba ne, sun lafa saboda matakan da aka ɗauka na tattaunawa. To babu abun da ya lalata wannan tattaunawa wanda ya wuce dubaru da kuma wasu abubuwa da muka ga gwamnonin jihohi sun yi. An zo da magana angulu da kan zabo. 'Yan sa kai sun zo, an ɗauke su, an canza musu uniform, an canza musu suna, an ba su dama a jihohi su yi abin da suka ga dama.
To sai ku biyo mu a cikin shirinmu na hantsi domin jin wato cikakken rahoton. Da haka kuma agogo ke cewa ƙarfe 7 saura minti wato saura kwata a Najeriya da Jamhuriyar Nijar, wato ƙarfe 6 saura kwata kenan agogon GMT da ƙasar Ghana. Raliya Zubairu ce take gabatar muku da wannan shirin daga nan sashen Hausa na BBC. To a farkon shirin kun ji cewa kotu a Amurka ta sami tsohon shugaban ƙasar Honduras Juan Orlando Hernandez da laifin shigo da hodar Iblis mai yawa zuwa Amurka. To madalla, yanzu kuma sai filin Gane Mini Hanya. A Najeriya, wasu 'yan hamayya a majalisar dattijan ƙasar sun ce alamu sun nuna cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu bai fahimci mulkin Najeriya ba. Shugaban ƙungiyar sanatocin arewacin Najeriya Abdul Ahmed Ningi, wanda ɗan jam'iyyar hamayya ta PDP ne, yana cikin masu bayyana hakan. A filin Gane Mini Hanya na wannan makon, sanatan ya kuma bayyana ra'ayinsa akan sauye-sauyen da za a yi wa wasu ma'aikatan gwamnatin ƙasar. Ga yadda hirarsa da Buhari Muhammad Fage ta kasance.
Na farko dai ina so ka sani kan cewa ni ɗan jam'iyyar PDP ne kuma wakili ne na al'umma. A gani na kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Abubuwan da Bola Tinubu ya zo samu a ƙasa sha'anin sun taɓarɓare, irin wahalhalu da al'umma ta shiga da kuma suke shiga, musamman mu da muke ƙauyuka muna cuɗanniya da su, muna jin kukansu kuma muna ji a jikinmu, ba don kawai mu wakilansu ba ne, saboda ba inda za su je in sun koka mu ɗin ne. Ina ganin Bola Ahmed Tinubu bai fahimci wannan ƙasa ɗin sosai ba, kuma bai fahimci wahalar mulki na ƙasa irin Najeriya nan ba. Watakil ya da nasa tunanin akan meye mulki. To amma ba na ganin laifinsa da yawa, saboda lokacin da yake neman shugabanci ba wani alkawari da yi tsakaninsa da mutane. Kawai mutane sun rufe ido ne sun zaɓe shi, watakil saboda ya goyi bayan Buhari a lokacin da Buhari yake neman shugabanci. Wasu kuma suna ganin ai musulmi ne, saboda haka a goyi bayansa ko zai iya ko ba zai iya ba. Amma a matsayin mutum na ɗan arewa, wanda kuma shine abin takaicin shine a jama'iyyarsa da kuma shugabannin jam'iyyarsa da suka yi ruwa suka yi tsaki suka kawo shi, ba wani yarjejeniya da suka yi kan cewa in an zaɓe shi me za ka yi wa arewa, me za ka yi wa yankin arewa, me za ka yi wa mutanen arewa. Musamman in aka yi la'akari da manya-manyan abubuwa da da su ne kusan arewa take so a mata. Misalai, in ka hada da maganar Ajaokuta, ka hada da Mambila, ka hada da dredging na River Niger, wanda wannan ɗaya daga cikin abin da yake hana ni bacci shine mun yi budget 2013, 2014 wanda aka sa maƙudan kuɗi. Goodluck Jonathan ya yi burus da abin. A wancan lokaci tunani na shine a tun da Buhari ya zo 2015, to wannan abin shi dai fara dusa. Sai gashi an shafe shekara 8, irin hanyoyi daga Kano zuwa Kaduna, Abuja, a ce har yanzu wannan hanyar an kasa yin ta. Sai ka ce an yi wa mutane baki. Wannan hanyar ita ce kusan ran matafiya a ƙasa a motoci a arewa.
A matsayin ku kamar na shugabannin adawa da kuke majalisar dattijai, an gabatar da ƙudurori da tsare-tsare sababbi tun bayan zuwan gwamnatin nan, kuma ana ta aiwatar da su, kamar cire tallafin mai da ƙara kuɗin harajin kayayyaki da sauransu. Kamar ba kwa magana a matsayinku na 'yan adawa, Kana ganin ba za a ce kuma kun zama 'yan amshin shata ba a cikin majalisar?
Wannan kusan gaskiya ne. Ba a magana a matsayin 'yan adawa saboda irin shugabancin da 'yan adawa din suka samu kansu, mu muka samu kanmu a ciki.
Kamar ya?
Na farko, wayannan mutanen da aka ce su ne shugabanninmu, ba zaɓen su muka yi ba. An kawo naƙasu akan addini, an kawo naƙasu akan bambancin yare, an yi wa mutane propaganda kan cewa ba a za a yadda da wani Hausa Fulani a bashi jagorancin adawa ba, saboda ba za a zauna lafiya ba. Haddin ike idan ka ɗau maganar adawa ɗin, mafi yawan 'yan adawa ɗin daga arewa maso gabas da arewa maso yamma, amma duk daga cikinmu ba wani shugaba a ciki. Ɗaya daga cikin dalilin da ya sa muka hanga muka ce to mu koma gida mu sake farfado da wannan ƙungiya ta Northern Senators Forum wanda ni nake shugabanci. To ita a wannan akwai abubuwan da zaka yi, akwai abubuwan da zaka iya yi ba, musamman in kai la'akari kan cewa kana shugabancin yan APC ne da yan PDP. Saboda haka adawa a siyasance wani lokaci takan zama da hatsari in dai kana so ka haɗa kan mutanen arewa.
A matsayinku na 'yan adawa, me za ku ce game da mayar da wasu ma'aikatu da kuma sassan wasu ma'aikatu jihar Legas?
Bana tsammanin zan sa a matsayina na ɗan adawa, zan ce a matsayina na ɗan arewa. A matsayina na ɗan arewa damun ni na san waɗannan abubuwan za a aikata su, dan mun ji labarin su kuma mun ga misalai a baya da ya nuna kan cewa wayannan abubuwan masu yiwuwa ne. Sai dai har yanzu nan da nake ma magana, mutanenmu, musamman mu shugabanni, mun kasa irin tsayawa tsam da ranmu mu ga mafitar wannan. Amma wani abin da ake yi ko ba ni mamaki bai ba. Wani abubuwa kashi biyu ne: akwai abubuwan da abin ya shafi arewa afraran, akwai kuma abubuwan da Najeriya ce abin ya shafe ta. Ƙoƙarin yanzu dai muke shine a matsayinmu na forum na shugabanci na arewa, muna tunanin ɗaukar matakai da za mu yi maganin abin ko mu rage kaifin abin ba tare da maganar siyasar jam'iyya ta shigo ciki ba.
Ana magana cewa za a sake bibiyar yadda kasafin kuɗi yake, kuma daga labaran da ake da su a ƙasa ana magana cewa kamar akwai wasu abubuwa da ku ba su yi muku daɗi ba. Menene gaskiyar wannan lamari a cikin kasafin kuɗin?
Wannan gaskiya ne. Yau kusan wata 3, zan gaya ma Buhari, mun fidda kuɗi, ana mana binciken bajet nan layi bayan layi, layi bayan layi. Mun ga munanan taɓargaza, ba wai kawai aka yi wa arewa ba, taɓargaza da aka yi wa Najeriya akan wannan kasafin kuɗi. Ya kamata a ce mun yi zama da shi Senate President, mun nuna mar kaɗan da abubuwan da muka gani. Nufin mu
Waɗanda ba za ku yarda da su ba kenan?
Waɗanda ba mu yarda da su ba, kuma ba za mu yarda da su ba, kuma ba ma so a ci gaba da ɓadda kuɗi akan wayannan abubuwan, saboda bajet ɗin da aka yi bayan wanda majalisa ta zo ta yi a fili, an koma an yi wani bajet a ƙarƙashin ƙasa.
Kamar an yi cushe kenan a ciki?
Ya fi ƙarfin cushe, saboda abubuwan da muka gani sabi, ba mu taɓa jin su ba, ba mu taɓa jin labarin su ba. Amma har yanzu ƙwararru na fannin kuɗi da muka ɗauka suna kawo mana bayanan yadda abubuwan da suke faruwa.
Kamar misali, me kuka gani wanda ya ɗan firgita ku, ko da ɗaya biyu haka a ciki?
Kamar an ce an yi budget na triliyan 28 misali kenan. Amma mu da muka ƙididdige sai muka ga budget ɗin nan wajen kusan triliyan 25 ne. So kaga akwai triliyan 3, a ina suke, ina za a kai? To wannan muna bi, kuma akwai abubuwan da yawa, tunda report ne da ya kamata za mu yi mu tattauna har kansa shi shugaban kasan, sai mun kai mar wayannan report da abubuwan, mu nuna mar ka sani ne, in baka sani ba gashi. To mun kawo ma abin da baka sani ba, idan ma baka sani ba, to abin ya fito fili, 'yan Najeriya sun sani wani irin mataki za ka ɗauka akan mutanen da suka yi wa'annan abubuwan. Saboda haka wani abubuwa ne da muka yi kudiri za mu yi. Za mu je mu yi mashi magana akan ita kanta Mambila Power Project, za mu yi magana akan Ajaokuta, za mu yi magana akan dredging ɗin nan da na gaya ma, za mu yi magana akan Niger. A yanzu mun samu labari kan cewa hukumar Niger ta yi bayani tana neman kuɗi za ta yi dam. Idan ta yi wannan dam ɗin, to magana Kainji Dam ta ƙare. Kaga wancan faɗa da aka yi da ba ma so a yi, har muka je aka yi ta cece kuce, wannan abubuwan da muka ɗauka da ECOWAS ta ɗauka zai kawo mana koma baya na tattalin arziki da kuma fahimtar juna da mu da Nijar. Idan suka yi wancan dam ɗin, dama ga Chad, yadda kaga an Chad ya zama ba abin da za a iya yi, haka suke so su mai da Kainji in suka yi wannan dam ɗin. Daman kuma yarjejeniya ce tsakanin Najeriya Da Niger, ba za mu yi wannan dam ɗin ba, za mu bar ruwa ya kwalalo, amma kuma za ku ba mu wuta. Kaga mun toshe wutan nan ba sa samu. To dole su ɗau matakai. To mu abin da muke ƙoƙarin yi kafin a yi abun, mu shiga ciki mu ba da shawara domin a san mafita kan wannan.
To kamar yanzu kayi maganar Mambila, so kuke kenan a farfaɗo da aikin a samar da wutar?
An ɓadda kuɗi kusan over 1 billion US dollars akan maganar Mambila, kuma kun yi rahoto akai. Su waye suka karɓi wannan kuɗin? Su waye aka ba su kwangilar? Ai mun je Mambilan, kuma yan jarida kun je Mambila, ba bayar ba, ba a yi ba, kuma an ci kuɗin. So me za a iya yi? Domin ita wannan Mambila, ina so in gaya ma duka sashen ƙasashen nan kowa yana idan gobe ta zo me za mu riƙe.
Wato ko ta kwana kenan, shirin ko ta kwana.
Shirin kwata-kwana. Mu arewa ba wani shirin kwata-kwana. Kowa kawai yana tafiya ne kansa, baya tuna gobe, baya tuna 'ya'ya, baya tuna abin da zai ba jama'a. Ɗaya daga cikin aibinmu, ni ma bana fi da kaina, shine gaskiya san arewa ya mana kankanta a cikin zukatanmu, maybe a bakinmu. Kuma ina jin takaicin yadda Najeriya take da yadda muka samu shugabanci a Najeriya da yadda manya-manyan mu suka tashi, amma san arewa ya yi mana kaɗan a zuciyarmu, sai dai a baki.
Kwanakin nan kun kirawo shugabannin tsaro na Najeriya, an tattauna da su, ana ta fama. Amma a 'yan kwanakin nan an je an sace mutane a wani sansanin 'yan gudun hijira da ke Gamboru Ngala. A Benue an yi rikici, an kashe sama da mutum 30. A Jos ana fama, ga rikicin Zamfara ba a daina ba. Shin akwai fa'ida kiran waɗannan mutanen da ake kullum ana zama da su kuma bata sauya zani ba?
Ta gaskiya ɗaya ci bari wannan kira da muka yi, mun zauna da wayannan mutanen, kuma a zaman akwai shi Minister of Finance. Ni ɗin nan na tashi na mar tambayoyi, kuɗaɗen da aka yi na budget, nawa ne ka bai wa ma'aikatan tsaro, nawa ka bai wa police, nawa ka bai NSA, nawa ka bai wa Air Force, nawa ka bai Navy and so on. Ya tashi ya fara yin bayani. Daga fara yin bayaninsa mun gamsu kan cewa rabin kuɗin da aka ce a ba su a budget supplementary, wanda tun Disamba ya kamata ce bai ba su wannan rabin kuɗin ba. Bayan za mu ci gaba da irin wayannan mutane a shugabancin kuɗin Najeriya. Saboda haka wani lokaci zan gano wani abu ma ko ana yi ma da niyya ne. Matsalolin nan na insecurity mafi yawa arewa ne. Ba inda ake kashe mutum a sace mutum ya yi kwana 7 a kudu. Duk abubuwan arewa ne. Ka duba yadda ake a Katsina, ka duba yadda ake a Zamfara, ka duba yadda ake a Benue. Har ma na jin tsoro wata ran za mu wayi gari mu ji an ce ko jihar Zamfara ko jihar Katsina ta zama wata ƙasa daban, an ƙwace ta. Ina da tunanin wannan mai yiwuwa ne, domin gaskiya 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 akwai ganganci, akwai rashin tausayi. Kuma Bola Tinubu ba shi ya kirkiro wannan abun ba, shi ma ya zo ya gada ne. Saboda haka duk lokacin da muka yi magana ce shi ma gada ya yi a lokacin naku me ya yi.
Ahmed Ningi kenan, shugaban ƙungiyar sanatocin arewacin Najeriya, a filinmu na Gane Mini Hanya. Yanzu kuma ga wata sanarwa.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne, muna tare da ku. Idan kuma a shafukan sada zumunta ne, za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
Ta babban labarinmu a shafinmu na bbchausa.com shine dalilan da suka sa matsalar satar mutane masu yawa ta sake kunno kai a Najeriya. Akwai Arsenal da Newcastle na jiran Chelsea kan Diomande, wato Saudiya na zawarcin De Bruyne. Za a ɗaure tsohon shugaban Honduras a Amurka. Me ya kamata mu ci, me ya kamata mu ƙauracewa a watan azumin Ramadan? Yadda dangi ke kwana da tashin wato da tashi da tunanin 'yan uwansu da suka yi batan dabo a jirgin MH370. To masu sauraro, anan za mu yi sallama da ku a madadin wato Muhammad Annur Muhammad da Ahmed Wakili. Ni Raliya Zubairu nake sallama da ku daga nan sashen Hausa na BBC.